Shafukan da matan aure ne zalla masu zina, akwai kuma zawarawa masu zina, akwai 'yan mata, akwai kuma da ake cakuɗa su gaba ɗaya. Ba za a fito a sa kalmar zina ba, amma za a dinga zuba hotuna na masu fitar da sura, masu matsa jiki, ko kuma a ɗan yi bidiyo haka ana wasa da mama, ana gugu da fuska, a juya duwawu, a yi waye, a nuna yadda ake kwanciya da yadda ake gwatso, duk a yi, sai ta tura. Su kuma waɗanda aka tura sun san waɗanda za su turawa, su kuma dama jiran waɗannan suke, sai a ce a kamun wannan, sai a nemo lambar ta, shikenan sai a tura ta, sai a je a yi abin da za a yi a bata, ko fetur ko gas, ma'ana waɗanda ake bin su ta baya ko wanda ake bin su ta gaba. Aka zo sun ce su fetur ne, ma'ana su ta gaba ne, wasu kuma su ce ta baya ne, wasu ce ko su da gas ne. Wato suna zina, suna luwaɗi, suna maɗigo, duka su 3 in 1 ne. To kaga wannan ya kawo kuma wani kes da muka taɓa yi, wanda wata mata aure ce ma aka ɗauki hotonta, a da ma tana da aure aka nemi aurenta, wanda wannan tambaya ce suka yi mun ita. Wani ya ganta ya ce yana santa, supermarket suka haɗu ko a mall, ce yana santa, ta ce tana da aure, ce yana sani kina da aure, sai me? Mijin naki zai iya miki abin da zan miki, to ni kinga zan miki gida, zan baki mota, zan kai ki haji, zan kai ki Dubai ki huta, zan miki kaza. Ta ce to za ta kashe auren. Ta je ta kashe auren. Kafin ta kashe auren ma duk har gidan da za ta zauna an siya, an zuba kayan da ake so. Kawai bayan ta kashe auren ta ce masa to kakka kira ni sai bayan wata 3, wato sai ta gama idda kenan. Bayan ta gama idda kuma aka zo aka ɗaura aure. Sai suke tambaya na hukuncin wannan auren da aka nemi aure a cikin da aurenta aka nemi aurenta kuma aka kashe auren, sai dai shi mijin nata bai sani ba, da ita ta shirya da ƙawayenta da ƴan uwanta aka kashe aurenta kuma ta ji ta auri wancan. Ta ai wannan ta fi sauƙi akan wacce da auren za ta dinga zuwa tana zina. Tunda akwai wanda ya bugo min yana kusan kuka yake yi ma akan abubuwan da ya gani a cikin wayan matarsa tana da aure, amma sai da ya samu wajen mutum 4 ko 5 waɗanda suke yin mu'amalar fasikanci da ita. Kuma kullum ta ce masa dan Allah ka yafe min, ni duk abin da ne ma ka yafe min. To me kika yi min? Girki ne biki gama da wuri ba? A'a ba wannan ba, duk wani abu da ka shina don ka sani ba. Ya bugo min da ce kaka kuskura abu ka ce duk abin da baka sani ba ka yafe mata, sai ta gaya maka ne. Karshe mutumin da yake yana zaune da baiwa Allah nan da zuciya ɗaya, sai ga abin da ya bayyana. Wani matansa 4 fa, amma kuma yana zuwa wajen me wanke-wanke, yana bi mai wanke-wanke. Fasikanci malam, Allah ya tsare mu ya kiyaye mu, shirye masu wanda suka fada cikin wannan matsala. So wannan shine abu na uku. Abu na huɗu, cin mutuncin masu mutunci. An mai da social media wajen cin mutuncin masu mutunci. Ba wanda ya rage yanzu ma. Dama waye? Allah ta'ala shi ya halicce mu, to shi ma zagin sa ake. Waye rage? Wanda ya fi kowa daraja, annabin da ya fi kowa daraja fi mutunci, zagin sa ake. To balle malamai da sarakuna, balle shugabanni. Yanzu ba wani mutum da zai ce ba a zagin sa. Wani shi dama yana nan malamai yake bi, ya zagi malam wane, ya zagi malam wane. Su ma malaman a tsakaninsu, wancan malamin ya zagi wancan, wancan ya zagi wancan. Saboda haka kaga zage-zagen cin mutuncin malamai, cin mutuncin shugabanni, cin mutuncin addini, wanda kuma shi ma yana cin abin da za mu kawo. Saboda haka cin mutuncin masu mutunci, wasu gaba ɗaya abin da yake shigar da su social media kenan, su ci mutuncin masu mutunci. Sannan na biyar, illa ta biyar, maganganun ɓatanci ga addini, wanda Allah ta'ala ya hana mu tsokana, wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilmin. Allah ya hana ka zagi wani mai wani addini don kada ya rama zagin akan addininka. Kar ka zagi wani Allah don ka a zagi Allah. So musulunci gaba ɗaya hana mu tsokana. Amma za ka ga wani in aka yi ɓatancin ma sai ya ta yaɗawa. Wanda na yi ta roƙon mutane cewa idan ka ji an zagi annabi ko an zagi Allah, ba mu da buƙatan kuma ka zo ka kawo mana zagin ko ka yaɗa zagin, ko har da cewa kai sharing jama'a da Allah a yaɗa, wai an zagi Allah an zagi annabi, yana ba mutane umarni wai su yaɗa. To mu ji zagin Allah? Mu ji wanda ya zagin nan, wataƙila wanda suka ji ma ba ma wanda ya ji sai mutum ɗaya. Amma mutum ɗaya na ya zama ka zama wakilin shaiɗan wajen yaɗa alfasha. Wataƙila da ba dan kai ba ma wani ba ma zai an yi ba, amma kai ne ka kwanzama abin, ka fi fito da zagin, ka dinga turawa mutane an zagi Allah an zagi annabi, kuma kana turawa mutane. Kai wani kishi, wani daɗi kake ji ka dinga tura mutane zagin annabi, ka dinga tura mutane abin nan? Da haka ba ma son mu ji zagin annabi.
Kuma ba ma so, ba mu ji ba ko ba ma so mu ji. Duk wanda ya ji an yi wannan, kada ya yaɗa mutane. Yaɗawar ƙara fasikanci ne da abin da yaɗa alfasha. Innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladzina amanu. Ka ɗauka kowa wani zuciyarsa tana da ƙarfin imanin da in ya ji sai ya sama ciwo ya mutu ma, saboda ya ji an zagi annabi. Wani kuma zuciyarsa dama da munafunci, so kai kana yaɗawa shi daɗi ma yake ji, munafiki ne, munafikin Allah ne. Dama so yake a zagi Allah ko a zagi annabi ko a zagi malamai ko a zagi musulunci ko a nuna kasawa sai ya ji daɗi. Wasu abubuwan kuma da ake yaɗawa ɗin ma ƙarya ne ma ba su faru ba. To duk waɗannan abubuwa ya kamata a daga cikin sharrin da wannan ya zo mana, jin zagin Allah, jin zagin Allah, jin zagin annabi.